Kar ka yadda da girman kai, kar ka yadda da girman kai, kar ka yadda da girman kai. Kar ka dinga walakanta mutane, kar ka dinga walakanta mutane, kar ka dinga walakanta mutane. Duk abu in ya shafi walakanta ɗan adam, yana mai da kai baya. Saboda me? Saboda shi Allah ya karrama shi. Duk lokacin da kai yunkurin walakanta shi, talauci kuma ba walakanta kai ba ne. Hikima ce ta Allah. Don mutum talaka ne ba shi ke nuna kuma walakantacce ba ne. Ba shi ke nuna walakantacce ba ne. Don ba shi da abin duniya ba shi ke nuna cewa shi walakantacce ba ne. Kar ka walakanta shi don bayi da abin duniya. Kar ka walakanta shi don bayi da abin da kai kake da shi. Amin. Kar ka walakanta wani. Kar ka dinga jin kai kai isasshe ne. Waɗansu suna ɗauka da zafi, suna ɗauka da zafi. Waɗansu suna ɗauka da zafi. In duniyar ta hura su, shikenan sai basirarsa ta ɓata, basirarsa ta ɓata. Wansa ne, wansa ne, wani uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, zai zo magana da shi cewa bai samu ganin shi yanzu, kuma ba abin da yake. Ce mishi ba yanzu ba. Kuma wata kalma yana zaune da abokansa suna hira. Ba ma wata tattaunawa ba ce. In tattaunawa ce mai muhimmanci, ai ba laifi a ciki, sai a bashi hanzari lokacin da ya gama ya saurare shi. Da ka samu ba abin da yake. Allah ya ce, wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al arda, innaka lan takhriqa al arda. Allah ce ba za ka taɓa huda ƙasa ba, duk takamanka za ka taka ne a zuwa ce to su wani sun wuce ta nan. Allah ya ce ba zai yi ba.
Allah biya.
Amin. Walan tablugal jibala tula. Allah ce kuma ba za ka kai duwatsu tsayi ba. Kana tafiya a hango ka ce ta ga aikacin zuwa ne. Ba zai yi ba. Duk wannan faɗa Allah yake mana saboda kar mu zarme mu je mu halaka, kar mu.